Majalisar Ƙungiyar Malamai ta Jihar Kaduna ta jaddada cewa takardar sanarwa da sakatare janar na ƙungiyar Dr. Yusuf Yakubu Arrigasiyo ya fitar tare da tabbatar da matsayar ƙungiyar. Bayanin hakan dai ya fito ne ta bakin shugaban kwamitin amintattu na ƙungiyar, Malam Murtala Shanunu, wanda kuma shine babban limamin masallacin Juma'a na Malali Locus, a wani taron manema labarai da ya gudana a jihar Kaduna. Wato an kuma bayyana cewa kuma shawarci jama'a da su yi watsi da wani ikirari da duk wani ikirari na wasu game da majalisar, tana mai sanar da sabon tsarin shugabancinta da Dr. Muhammad Aliyu, babban limamin masallacin Juma'a na Abubakar Mahmud Gumi da ke Zaria Locus, a matsayin sabon shugabanta sai na jiha bayan da Sheikh Ibrahim Nakaka ya yi murabus. Sauran sun hada da mataimakin shugaban Sheikh Abdulkadir Hashim Bindawa na masallacin Tudun Wada da kuma Imam Sheikh Kabir Alkasim Kafancan, mataimakin shugabanta na biyu, yayin da Sheikh Ibrahim Nakaka zai ci gaba da kasancewa mai bada shawara ga majalisar. Ƙungiyar dai ta yi kira ga sabbin shugabannin da kuma masu ruwa da tsaki da su yi aiki tukuru domin sadaukarwa na ci gaba da Allah subhanahu wata'ala.
Magana akan wani abu in ya kama. To, jama'a sun taru sun fahimci abin da ya sa ya kamata shi sakatare ya yi magana a matsayinsa na sakataren wato Council of Ulama na Kaduna State. To shi ma ya zama kamar haka, duk abin da za a yi a zo a gaya masa, duk abin da za a yi a tambaye shi, a nemi shawararsa. Sai aka ce to an bar shi haka. Amma yanzu dama shugaban wannan tafiya shi ne limamin masallacin Refinery, Sheikh Babanci, Abubakar Babanci, Sheikh Ibrahim Abubakar Babanci ne. To ya rasu, sai aka ba shi shi. To yanzu kuma tun da ya zama yana da lalura, sai aka ce to mataimakinsa na ɗaya shine Dr. Ali yana Zaria, sai aka ce ya zama. Kuma Sheikh Bindawa, limamin masallacin Sheikh Ɗahiru Bauchi, ya zama shine mataimaki na ɗaya. Sannan akwai limami a Kafancan, Sheikh Kasimu da ke tsammanin sunan inda, to shi ne na biyu. To kaji yadda aka yi taro kuma aka je aka karanta. Ni na karanta, ni aka rubuta ma na karanta.
Yanzu kuma sai labarin kasuwanci. Kamfanin matatan mai ta ƙasar nan NNPCL ya fitar da sanarwar cewa yana shirin samar da